Masu kallon, suna Abubakar Adam Funtuwa, kamar yadda aka saba, kamar yadda aka sani, kuma a hannun hagun mai kallo ina tare da sarkin dambe Ali Kanin Bello. A daidai lokacin da ake gabatar da wannan azumi na watan Ramadana, kuma ake tinkarar sallah karama, kuma muna nan ne wato a jihar Nasarawa, inda za mu tattauna da Ali. Ali kuma ya yi ƙaura, amma dai zan iya cewa na yi kicibis da shi. Ali Kanin Bello, barka da kasancewa da kai.
Barka ka dai.
To ai gaisuwa ta yi kaɗan wallahi Ali. Azumin ne?
Barka ka dai, ni ba na ja azumi wallahi.
Ta masu kallo, ka san kwana 2 ba a ga an bugi Ali ba, Ali bai buga ba, an tafi hutun azumi. Amma yanzu ka san gaisuwa da ai tafi ƙarfin wannan gaisuwa a ce ita za musu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, al'umma faɗin Najeriya gaba ɗaya, masoyana nesa da na kusa, na gida da na daji, na ƙauye da na birni, na faɗin Najeriya daga takau, ina muku kowa fatan alkhairi da kyakkyawan zato, da fatan dai kowa ya ga murici lahiya.
Mai magana.
Ina ma kowa barka da azumi. Magana na ku Alƙanan Bello dan mutanen Gilan Gumi, Local Government, Zamfara State.
Kafin mu je fafata da za a yi a wato a sallah, musamman ina magana gidan Idris Ɓanɓarewa, wanda ake ganin cewa a nan kai kisan kusan ƙarshe-ƙarshe na garkuwar Cindo na Bahagon Alkawoje, ka zo neman fansa a wannan gidan. To bari mu je da a cikin azumin nan, Ali Kanin Bello, na ga an yi hira Dogon Kyallu kuma ta ɗau zafi, na ga Ali ya ɗau zafi, ya ɗau zafi har ya fito ya yi maganganun da ni kai na ga cewa kai Ali baka da hankali. Sai aka ce amma Ali uzuri an kula Ali. Ali, me ya jawo wannan magana?
Abin da ya kawo wannan magana, da farko dai ina wa Allah godiya da Allah ya haɗa mu da kai wannan ranar. To abin da ya kawo wannan magana, Dogon Kyallu ya yi magana ta ɗai, bai faɗi alheri na ba, ya yi magana biyu, bai faɗi alheri na ba, ya yi magana uku, bai faɗi alheri na ba. To sai daga to tun da bai iya faɗa alheri na, ni in faɗa mai da yaren da ya kaji. To shine saka gani to ni wannan magunguna gaba ne faɗa abubuwan nan cikin ɓacin rai na faɗe su. Ko ba gane ba, saboda dan ya gane yaren da aka mai zahina.
Amma dai kila kai ne dama wannan maganganun da ka faɗa.
Ban yi ba.
Me yasa?
Sai don maganganun na faɗi gaskiya ne, ba ƙarya na faɗi ba. Shi ya sani, na sani.
Ali Kanin Bello, wace kana ganin ana ka tambaye ka, wani hasashe ka sa kake ganin cewa tsama ka ta yi tsama, kake ganin cewa kullum Dogon idan aka zo magana ka da yake bai faɗi wannan abu da kake tunanin cewa kullum bai faɗi alkhairin naka, kana ganin na da alaka da damban yawan kisan da ka mishi, koko a'a kisan da ya maka ne?
To na farko ni kisa nawa ya man? Kisoshin da ya man ai suna rubuce. Amma ni kayan damban sarauta ta zuwa yanzu ga kisan da ya mai kisa ya kai bakwai. Kaga ashe dan ya ce a buge ni, an buge, dole a buge ni, dole ni ma a buge. Ka gane? To duk wanda aka bugewa dole ya buge. An ka ce kai ɗaya ka bugewa ba a buge ka, to haka kake. To amma haka da ni mai, ka gane, ni waɗuwa garin ba wai baƙuwa ba ce. Dole dole in bige, dole a bige ni. Dole wasu kuma su ji daɗi, wasu kuma su ji babu daɗi. Sai dai a yi haƙuri da harkar wasa.
Ali, ana ganin cewa kullum yana cewa wai saboda abin da ya maka ne yasa ake ta buge Ali. Wai tun wannan dai san sarauta da aka yi kuma ya ma duk abin da zai maka. Shi yasa yanzu Ali wai ya ce dama ya amma kisa kaza kuma an maka wannan kisan. Me ya gaske batun?
To mi yayi man? Gaba ga duk abin da ya man Abuja, wai Kano, Sokoto na buge shi. Wai abiga ga Kano, duk abin da sun kai sun yi, na buge su. Ni ne na san Allah shi kai. Sannan mun zo Sokoto kuma an ga sa dan ban kuɗi, ni buge shi. Kuma an ga zo nan gaba gare ka abiga ga Marawa, ni buge shi. Duk abin zai yi ba cikin bakin ciki na saboda bai ramu abin ne mai. Ko baka gane ba? To kaga don ya faɗi wannan maganganun babu daɗi, amma ni abin da zo ni na san in zan yi faɗa in yi da wanda ka kula, wanda ya san darajar kai ne, ya san mutuncin kai ne, ya ɗauki dambe sana'a gare. Ba wai idi ne bai ɗauki dambe sana'a ba, shi ba kowa ba. Ka gane? To ka gani.
Ah, so Dogon Ilimi da kidan masana'a ba?
Bai ɗauki dambe sana'a ba.
Saboda me?
To dan ya ɗauki dambe sana'a, dan dambe sana'a in ka ce ka ciyo riba ya kamata ka dawo gida. To shi baya zuwa gida. Bai damu da ya ce gida ba. Bai damu da ya taimaki kai ne ba. Yanzu kaddara abun kaddara ya cin mai a ce yana ana neman wani abu kaza, gidan bai da su.
A'a, ba ka gane sauran.
Wallahi bai da nan, na san gidansu.
A'a.
Ni gaya maka, nace maka baba ne mutumin kirki na. In ka ga baba ne aka ce maka baba ne na baka yadda. Kuma kane ne ya yi shi girma. Duk da kai ganin girman Dogon Kyallu, kane ne ya yi shi girma. Kuma ya yi shi mutunci.
Yanzu dan ba ta rabu tsakaninka da shi ne koko?
A tare da shi, ai na gaya mai, nace mai ko Kano ɗin cire mai. Amma Abuja, Lagos, Sokoto, Katsina, duk inda ya kaso mu haɗu da shi mu yi dambe da shi.
Yanzu Umar yana maganan ku ta haɗa ku a jihar Nasarawa a ranar sallah, zaka
To ka gani, in yana zuwa ma ni na so inda ma yana maraba din, sai in zo in ware mu ware ta da shi ya. Sai mu buga din da shi, in gani din da shi ya. Shi zai kara min ko ni zan kara mai?
Sanin tsakaninka da shi.
Ni wallahi ba sai aka kisa ni ba, wallahi wallahi ba sai aka kisa ni ba.
Dan ban sallah ana ta wato cewa ɓamɓarewa ya ce ya yi tanaji da cewa yana so in ma fansa ce kar ɗauka a gidan shi. Misali yanzu ga mu a jihar Nasarawa, a ce Sangom ya tako ya zo jihar Nasarawa, kana ƙoƙarin arziki a shi wannan damban?
To ai ba wai Nasarawa, wurin inda ta sai na bi shi.
Balle shi ya zo same ka yanzu.
Yawwa, duk inda ya tai da na yi da na ya kamata a ce shi ya bi ni. Yanzu ni ya kamata duk inda zai na yanzu, bar in gaya ma, in ina kwanci shi naka gani, in ina bacci shi naka gani, in yawo naka shi naka gani, in tuƙin mota naka shi naka gani. Yanzu ba wani na gani duniya an ba shi ba.
Wa?
Shi Sangom ɗin. To amma ba wai dan kuma wai irin kisan dai mana ni ji zahi ba. A'a, ya cancanta ya bige ni don ya kai ya bige ni. Ko gane ni ko ni wasan da ka nema ruwa a jallu, ko da daɗi ko babu daɗi.
Wani fa in yaji ka ce duk inda kake shi kake kallo, zai kamar ka tsorata ne da shi, ka wato zafin abin nema ne.
Ba tsorata ba, ai shi Ali ga harkar yaƙi duk su mai sunan Ali bai tsoron yaƙi. Ni duk duniya abin da aka gaba tsakanin da shi gaba ta, amma gidan dambe.
Ta dambe.
Yau ga ta gidan dambe. Ni in ko duk abin da aka nan duniya zai bacewa, na san in ya bace in dai na ɗofan sa shikenan.
Ali, an daɗe ba ma irin wannan kisan. Me bambanta kisan da Sangon ma da sauran kisoshin da aka maka?
Eh.
An daɗe akwai kisan da irin Bahagon Mai Bula, wato Garkon Dutse yake ma. Ka kalli wannan man, ka kalli da ka kalli dan banka da Sangon, me ne wanda kake ganin?
Yanzu kaga ai Garko Dutse ya yi mun irin wannan kisa ko? To na bibbigi Garko Dutse, amma ba har yanzu ba samai da kaso. Lokacin da Allah zai ban dama in samai da kaso, to da na samu an samu matsala.
Kamar yaya?
Duk har yanzu ina bige shi ban samai da kaso. Amma shi sun gwadin dunan zan bige shi.
An tashi.
An tashi. In ko zai mai kuma ina son mutane su gane yan kallo. Ni ina tsoron ɗan damban da ka bige ni ban rama. Duk ka bige ni ban rama ba, to ka kira nan zan rama. Ko duk ɗan damban da ka bigewa, ina tsoron ɗan damban da ka bigewa bai bige ni. Na san akwai ran da zai bige ni.
Kuma kai ma ka san ba ta zo da iya.
Yawwa, amma shi dai wanganan. Ni yanzu duk yan damban da ka dama ba nan gani, ni babu ruwa da wai wani koko kace ma wani aibi, ni ba kawai shi nisa gaba tsakanin da shi daɗa. Ko da daɗi ko babu daɗi, ko da sauƙi ko babu sauƙi.
Sangon dai.
Shi ɗin. Ka gane, in kuma zai bani yau da gobe zai bani ayya. Kuma ko da bai zo inda nake ba, ni duk inda nake suna cin mai. Mai gidan nan bai hutar da kuɗi ne. Ba wai sai ya kira ni ba wai a ce wai kaza, in dai kana so kuɗi ne kira Sangon. Wuri guda ɗaya zai na abban iya zuwa.
Ba sai na ko ina ba ne ba.
To.
Sangon, ka zo jihar Nasarawa gidan irin Ɓamɓarewa ranar sallah. Ga mun zan fafata, zo ka zo ran sallah.
Yawwa.
Ali sai ya fasa ma dan da aka samu ya fesa ɗinka kyauta. Kace ko?
Yawwa. A ni Kyauta.
Kyauta? Ba ya san kuɗi ba.
Ai shi ma yadda mun kai dan da shi, saboda ya san abin da sun kai. Ai kuɗi aka samu wani an ka ce to tunda ba an wasa kuɗin ce ni ban yi tunda ba a sa kuɗin ba. Amma da ya san ya ta ko wani abu sai ce shi ya yarda ai dan ban ko babu kuɗi. To ka gani ko ni kuɗin mi da kadibi. Ni da shi wa ya kamata so kuɗi. Din da shi wa ya kamata so kuɗi.
Shi ya kamata su kuɗi.
To yau shi a sabo.
Saboda shi ne sabon
To ni kuma yanzu ni ko babu kuɗi. Ni dan bai tsakanin shi ban ma son aina kuɗi.
Ta Sangon na Bahagon Alkawoji, amma to bari dan
Ina dai ba shawara, ina da malamai ya ƙara riƙa abi ne.
Me ya kawo magana malami ya ce haka fa kai wa Bahagon Alkawoji ka tsorata shi da gina shi?
Ba magana tsoro ba ce. Duk abin da ka ji na faɗi dan bai wallahi kamar in ka kai na yaƙin bariki in yaƙi na kamar soja ɗauke shi aka shi Maiduguri. Ka san ko ya mutu ko ya dawo ko, to haka nake. Shi ni da shawara da ka bashi, in yana da malamai ya riƙe abi ne. In kuma yana shirye da uwaye ne ya ƙara riƙe su, su taimake shi.
Ya ci gaba da nasara kan kake nan.
Yawwa. Misali a ai shawara zan ka bashi. Ka gane. In yana da malamai riƙe malamai ne, ko kuma in yana da iyaye ne laya to riƙe, in ma in yana shirye su laya to ya ƙara riƙe abi ne. Yawwa.
Ana ganin kisan shi, kisan da ya maka kamar ya ƙara ɗaga sunan shi, ya ƙara ɗaga.
To ai ni ban ga sunan da ya ba.
Kisan da ya maka?
Wallahi ban ga sunan da ya tun da lokacin da ya bige na bi shi ba ni wansa ya ki bani.
To amma ko ina ka ji ana Sangon.
Ya zo Sokoto ni bi shi. To kuma ai jikin wani zai suna, ni ba jikin wani ni suna ba.
Eh, amma a jikinka kana ganin ka bashi suna kai yanzu?
Ni a jikina ya suna. Ya yi suna na kuma na ji daɗi.
Ka ji daɗin
Na ji daɗi wallahi. Ya bige Ala Kanin Bello ya ci ya zama abin da ka gani.
Mu dama mu koma dan ban sarauta. Ana cewa Ali Kanin Bello Gurmaɗa suna ta cika baki suna cewa daga wannan Ali Kanin Bello ya gama sarauta. Shin Ali Kanin Bello za ka ƙarfafa dan ban sarauta in ta zo ko kuma a'a ka bawa masu tasowa su ɗauka?
Abin da ka so ka gane ko yanzu ni ba magana tsoro ba, duk ƴan damban da ka buga damban sarauta wai ƙarhi na.
Da sai dai su san gwamnatin kila.
Wai lahiyata. Wallahi ko shi aka shiga damban gasa ba kowa ba ne.
Ai shi dan gasa kalle shi in an ka shiga wannan hilin.
Me bambancin damben gasar sauran tambayi?
Akwai.
Me bambancin?
Damban gasa an ka shiga musan Allah an samu mutum 300 ko mutum 200, balle damban gasa na Kano wanda bai da iyaka. Ana iya sai an yi zagaye na ɗaya wani ya zo kuma a ƙarasa shi, sai an yi zagaye na biyu ne ya zo kuma a ƙarasa shi.
Kana tunanin ka kusa gamawa.
Yau.
Sai a dawo da aiki.
To ka gani, to za ka zo ka buga na fa. Za a zo a tace, a tace, a haida burori, ya zan an rage saura mutum 10 nawa. Kai ni a dan masarauta, inda za a yi dan masarauta, ban taɓa ba wani gani gaba na wallahi, inda hilin nan za a shiga. Amma maganar damben gasa, a yi damben gasa, ni damben gasa in Allah ya yarda, to gani dai.
A ban gane da ai yanzu ba ga wani abu ne wannan kai bagan taka cike kaɗai kenan.
Ni kaɗai ce da
A to ai ba zai ni mun zauna nan muna so kowa ya ji ne.
Za a ji in lokaci yayi. In an lokaci yayi za a ji. In lokaci na in lokaci zan yi, lokaci zai nuna zan yi, lokaci ya nuna ba zan yi ba. Ina da wani uba mai gida kuma wanda yana son bar sana'a. To amma ka san an ka ce mutum babba na zuwa gare na da wahala. Shine aka ce ma shi a sarkin garin mu ana ce mai sarki alƙalan alƙalai na Najeriya ranka ta kaf, Alhaji Lawali Badoki Gumi Local Government, yana so in bar dambe, sai ya ce dan uwana na misali kuma jagoran muna tunda shi a jagoran mu. To ina son yana son shi ya za a yi in bar dambe. To kuma ni ina na yi son in bar dambe don ina son in samu sana'a da ta yi wannan in bar dambe.
Kafin ƙarfin ka ya ƙara ƙarewa.
Kayan ƙarfi na dambe na ya ƙare, don ni ƙarfi na bai ƙare shi kasa nawa.
Ban gane, yaro ne kai?
Ni wallahi yaro nake, don ko gobe inda tashi jin nake kamar ƙarin doki gara. To amma ina son yanzu mai ido bi da ni da shi ya gane gashi.
Kafin
Idan ta ci in bari zan bari.
Na magana gaba ka Dogo Mai Takwasara ta warware.
Kamar magana mai Dogo Mai Takwasara, da ba za Dogo Mai Takwasara ba ta mutu ai.
Har yanzu ba kisa an ce kai da Dogo Mai Takwasara ba a san adadin kowa ya ɓata lissafi.
Shi ƙarya ta kai wallahi, ya sai ina gaba ne wallahi.
Magana.
Ka gane duk wata magana zai faɗi, Alƙalin Bello bai iya dame ba, Alƙalin Bello ɗan kokowa na, Alƙalin Bello miya na yadda. Amma a kokowa kuma in ni bige ka sai an ɗauka.
Kisan da kai mai yanzu ya ce ya ma kisa bakwai kafin ka fara buge shi, gaskiya ne?
To sai ina da ina miki kisa bakwai, da ya miki kisa bakwai, ni kisa ne a yanzu kuma an kai rubuta ka ce kiso shan Dogo Mai Takwasara kiso na zaɓa ko kai yanzu an ka ce ka liso kiso shan ne me wanda ka sani baka liso bakwai.
A gabana ba?
Baka liso bakwai.
Zan iya lissafa wanda ya saba.
To ka gani, amma ga gane ni ba na son ina to in tsakanin da ni da shi ya wuce wanda zai cewa ai wane ni a gaban wani, ni a gaban wani, da shi da garkuwar Cindo duk ya wuce in ce ai ni a gaban wani ko shi a gaban wani ko shi a gaban. Ka gane abin da ka niyya? To ni ban cewa wai ina bige shi in ce wai abin a'a, ni in da dambe kullum ina debin Allah ya bani sa'a, amma ba magana gaba ba. Ina son gaba mu tawarwale da shi ya ai soyayya za mu farawa mu kama abuta muna mi. To ni ka gane da aboki dan dambe, wanda aboki dan dambe.
Ga bahagon shi nan, yaron ka ne ko?
Shi yaro na ne.
Dogon Dogo fa?
Dogon Dogo shi ma ba shi yaro na ne, amma muna dambe.
Ya buge ka buge shi.
Yawa, ya yi min kisa guda, na mai biyu.
To an ga kaman baka damu da shi ba, dan ka buge shi ne baka damu da.
Ai shi yana, ai ka gane ni ban kawo shi ga gabana ba.
Dogon Dogon.
Ai kaga yana maganganu, akwai lokacin da in ya cika yana ta yawan maganganu, sai ni kira mai gida ni ga ni ce mai yayi harkar gaba ne, ni ba shi a gabana ba.
Ka gama da shi.
Ni ba shi a gabana ba, ka gane, ba shi a gabana ba. Kuma ko yanzu ban ai yana cewa yana son ta haɗa mu, ni na yi son ta haɗa mu, amma akwai lokacin da yaka zo wa ni ko lokacin ina wani wuri, ka gane, yana nan nan ga wani lokaci ina wani wuri, ko a ce an samu da dambe ko da za a sa ni ba a gaya man ba, kuma ba a gaya man ba zan zo ba. Amma ni yadda ya ganin gaba ga zuci, to ai dole ma gaba ta haɗe tsakanin da shi. Ya buge Alasan.
Ya ƙara buge Ya ƙara buge Alasan.
Ya wulaƙanta mun Alasan. Ya zo ya biyo ga ya ci mai mutunci.
A wani mutunci ne?
A ba to ai gaba.
Kai ba ga buge dogon shi ba ga buge Dogo Mai Takwasara ba?
To tun da buge Dogo Mai Takwasara ai dan mace.
A to shi ba da shi a koko ya buge shi?
To shi ma ya buge shi ko kaga ya ci mai zarafi, kaga misali in ka kamar yanzu duk wanda taɓa rogo ba taɓa shi ba.
Eh.
To ni in ka taɓa Alasan ka taɓa ni. Sannan yanzu misali yanzu in ni ja baya ni ce na bar dambe, wa zan gani? Su zan gani gabana, kuma sai su ɗaya mun kewa, sai abin zan ji daɗi. Amma da ya zan wasa loki ta hawa da gangara ta da Allah ya sa shi ya aza, ka san akwai za ka yi dambe da mutum ya ta buge ka, ya ta buge ka, ka hanyar ka samu sa'a te. Amma ina kyaran da za Allah zai ba Alasan sa'a Dogon Dogo.
To ai a buge a tashi ne dama.
Eh, a tsoraci zai ran da za a ƙara yi, a ranar da Allah zai aza Alasan. Kuma ana cewa wai Alasan wai bai iya dambe ba, ƙasa ɗan dambe wai ɗan Alasan bai iya dambe ba, ko wai wani ina jama'a ana cewa wai shi yayi mai ƙaryata. Ba mai wa mutum abu in ba Allah ba. Ai Alasan bai training, ai Alasan kaza kaza, ai Alasan shaye shaye kai, ai Alasan cin mata kai, ai Alasan miya na. To duk waɗannan da ka bige shi, waɗannan mi abasi can da ka bige su bai yin waɗannan abun da ya kai yanzu. Amma dan ba ne yana da hawa, yana da gangara, hawa da gangara. Akwai mai hawa biyu, akwai mai hawa uku, akwai mai hawa huɗu.
To ana ga Ana ganin kamar kun gangara ta zo muku da wuri ne.
Ni gangara ta zo mana wuri?
To ai tun ana maganan ana
Ban girme shi duk cikin su, ban girme su garan ba. Duk ƴaƴana na ga cikin su, ƴaƴana na.
To shi Alasan ana ganin ila gangara ta zo mai da wuri ne.
Ba ta zo mai ba, ai yayi hawa na ɗaya. Na biyu na aka Nana ta bala'i ko. To in ya take wannan nabi, kamar yanzu kamar kaga kamar garkocin ya yi hawa ɗaya, ya yi biyu, ya ƙara sauka ya na uku, ya ƙara sauka ya na huɗu, ya ƙara sauka, yanzu yana nan saman kai.
Kai ma ka da garkwacin ne daga cikin fitattun inda daga
Ni na san gwani na a duk waɗanga yaran da nan yanzu ba mai zuciya garkocin, wala babu shi.
Zuciya da
Zuciyar wala babu shi, ko ba mai riƙa sarautar yayi zuciyar da yayi na cikin suna dan duk wanda ya riƙa sarauta, wallahi shekara guda an gama da shi. Ni ba su ni in mutum ya zan ga gaskiya, garkuwa ƙarhe na ya kai namiji.
Ana ganin kamar fa shi ma har ya gaji ya dawo abokin ka dole.
Ba magana ya dawo abokina ba, abokina na mutum da ko gobe na da shi gaba ce, amma ka waɗi gaskiya. Da shi na lokacin da an kai wasu abubuwa abubuwa da daɗi, nace ya kamata a sara mai. Ai lokacin da garkuwa na karhi ne, ƙarya ne, in bai ma damu ba kukan ma ya kai. To kuma yanzu do garkuwa dan ya kai wajen da cewa bai yin dambe sai an sami kuɗi, ai ba wani abu ba ne.
Ya yi bauta.
Ya bota, ya bautu dan an sami kuɗi ba wani abu ne. Kuma har yanzu garkuwa zo ga gida, ana gane garkuwa zo ga gida. Kuma tunda mun yi 'yan kwanaki, 'yan sati 2, mun yi damben da duniya an daɗewa iri ne ba. To kaga an samu da kuɗi, ai ba illa bace.
Mu kwakware da damban sallan gidan ɓamɓarewa. Me zaka ce masoya, saboda ana ganin ga Ali a gidan Idris ɓamɓarewa?
To insha Allah, in Allah ya yarda, Allah shi kai ba ni ba. Dan ko yanzu in ba dan da wata lalura ba zan zo ba. Dan ni ko da ma ka'ida an azumi ina gida.
To amma nan masalan abin da nake cewa da masoya da sangom ɗin da suke kana mun a zo nasara a haɗe.
Is masoya, shi sangon ba masoyi na ba, abokin gaba kaza ka cewa. Yawa.
Ta.
Yawa.
To buje a shi to, amma in ya zo nasara ba ai nama ya zo gida kenan.
Yawa, in ya zo Nasarawa, yawa.
Gidan Idris Ɓamɓarewa.
Da mai cewa ba mu iyawa da mai cewa ba mu dai san Allah shi kai. Masoyan mu na binni, na ƙauye, na nesa, na kusa, to a yau tururuwa za mu zo gidan Idris Ɓamɓarewa, za mu zuba mu ga abin da Allah ya sa, za mu zuba a dashi ko mu kwashe kuma a kwashe mu, amma dai za mu zo mu zuba mu ga abin da Allah ya yi.
ko To masu kallo, mu kan da ku wato gidan Idris Ɓamɓarewa a wato ranar sallah, hamma wa shekarun sallah in za a yi ta fafatawa. Suna Abubakar Adam Funtuwa, bisalam.